Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Iran da Isra'ila sun ci gaba da musayar wuta tare da yi wa junansu taɓargaza. Shugaba Trump ya yi watsi da ƙoƙarin ƙasashen Turai na magance tashin hankalin da ake a Gabas ta Tsakiya bayan wato ganawar wasu ministocin harkokin wajen yankin da takwaransu na Iran. Wasu jigajigan adawa a Najeriya sun miƙa wa hukumar zaɓen ƙasar buƙatar yi wa sabuwar jam'iyyar su rajista.
ADA mai alaman masara, saboda yunwan da yake addabi mutanenmu, in an rarraba jam'iyyu ba za mu sami galaba ba a zaɓe mai zuwa.
Muna tafa da ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya, rahotanni daga garin Tozai a jihar Sokoto na cewa al'ummar garin sun tsere zuwa wasu jihohi makwabta saboda ƙaruwar matsalar tsaro.
Gaba ɗaya an ƙaurace magarin. Wasu suna cikin garin Isa, wasu sun yi Zamfara, yanzu ana cikin halin ha'ula'i. Hare-haren ya yi yawa, abun an daɗe ana yi.
Muna kuma tafa da filin Gane Mana Hanya da ya tattauna da tsohon babban dogarin marigayi Janar Sani Abacha, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Kafofin yaɗa labaran Iran sun ce hare-haren Isra'ila sun sake fadawa kan cibiyar nukiliyar ta da ke birnin Isfahan. Wata sanarwa da aka wallafa a shafukan sada zumunta ta ce Isra'ila ta kai hari kan ma'ajiyar makamai masu linzami na Iran da kuma cibiyar da take harba su. Kuma a cewar ta, hakan ya yi sanadin kwamandan juyin juya halin Iran da ke kula da ɓangaren jirage marasa matuƙa. Tun farko kafafen yaɗa labaran Iran sun rawaito wani hari da Isra'ila ta kai kan wani gini a birnin Qom da ya halaka ɗan shekara 16 tare da jikkata wasu biyu. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya isa Santambul na Turkiya domin tattaunawa da wakilan ƙasashen Larabawa game da yaƙin da ƙasarsa take yi da Isra'ila. Kusan jami'an diplomasiya 40 ne daga ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmi suke halartar taron a ƙarshen makon nan. A jiya Juma'a ne Mr. Araghchi ya gana da takwarorinsa na Birtaniya da Faransa da Jamus a birnin Geneva domin tattaunawa, inda kuma Trump ke cewa tattaunawar ba ta da ma'ana. Mr. Trump ya shaida wa 'yan jarida cewa Iran tana son tattaunawa da Amurka, kuma babu taimakon da Turai za ta iya yi kan hakan.
Abbas Araghchi in his final statement emphasized that Iran.
A cewar wakiliyar BBC, a jawabinsa na ƙarshe a taron, ministan harkokin wajen Iran ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta daina kai mata har-hare. Daraktar leƙen asirin Amurka Tulsi Gabbard a yanzu ta ce Amurka wato Iran na da wato Amurka na da bayanan sirri cewa Iran ta kai wani mataki da za ta iya kera makaman nukiliya cikin makonni idan ta so hakan.
In March, Tulsi Gabbard told a Senate committee
A cewar wakilin BBC, a cikin watan Maris ne Tulsi Gabbard ta shaidawa kwamitin Majalisar Dattawan Amurka cewa Iran ba ta kera makaman nukiliya. Kalamanta na baya-bayan nan na zuwa ne bayan da shugaba Trump ya karyata ta sau biyu, ya ce ta yi kuskure game da aniyar Iran. Iran dai ta sha nana ta cewa shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, kuma tana da ikon ta inganta sinadarin uranium. To labaran na zuwa ne daga BBC. Tsohuwar shugabar Argentina Cristina Fernandez ta shawarci magoya bayanta da kada su taru a wajen gidanta domin kaucewa arangama da 'yan sanda. Ms. Fernandez dai na zaman hukuncin shekara 6 da kotu ta yanke mata a gidanta da ke Buenos Aires saboda samunta da laifin rashawa. An ba ta izinin fitowa kan baranda domin gaishe da magoya bayanta da suke shafe dare suna mata addu'o'i a yankin. Ms. Fernandez ta zargi gwamnatin shugaba Javier Milei da tura jami'an 'yan sanda da suka wuce kima zuwa ƙofar gidanta domin ta da zaune tsaye. Iyalan marigayi tsohon shugaban Zambia sun sanar da shirin su na jana'izar shi a Afirka ta Kudu, inda Edgar Lungu ya rasu a farkon watan nan. Akwai baraka tsakanin iyalin nasa da gwamnatin Zambia ta yanzu game da tsare-tsaren da aka tanada na jana'izarsa a ƙasarsa. An tsara cewa abokin hamayyar Mr. Lungu kuma shugaban ƙasar Zambia a yanzu shine zai tarbi gawar marigayin, sannan kuma ya jagoranci masa jana'iza. Sai dai iyalin Mr. Lungu sun yi watsi da hakan. To labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai rahotanni. Daraktar hukumar leƙen asirin Amurka Tulsi Gabbard ta ce a halin da ake ciki a yanzu Iran za ta iya samar da makaman nukiliyarta a cikin makonni Idan har tana son yin hakan. Da take magana da manema labarai a New Jersey, wato da yake magana da manema labarai a New Jersey, shugaba Trump ya hakikance cewa Iran na dab da kera makaman nukiliya, amma kuma Amurka ba za ta bari hakan ta kasance ba. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
A watan Maris ɗin da ya gabata ne Tulsi Gabbard ta shaidawa wani kwamiti a Majalisar Dattawan Amurka cewa Iran ba ta kera makaman nukiliya. Bayan da Mr. Trump ya ce abin da ta faɗa ba daidai ba ne, sai Ms. Gabbard ta ɗora alhakin haka akan 'yan jarida, inda ta ce sun sauya mata manufar bayanin da ta yi. Kuma a yanzu ta ce ta yi amanna Iran ɗin za ta iya kera makaman nukiliyar a cikin makonni. Shugaba Trump da ya hakikance cewa Iran ta tattara abubuwa da dama da za su bata damar samar da makaman nukiliya cikin makonni ko kuma watanni. Amma kuma Amurka ba za ta bari hakan ya kasance ba. A ranar Alhamis shugaban na Amurka ya ce zai yanke shawara nan da wani lokaci akan ko Amurka za ta shiga cikin hare-haren da ake kai wa Iran, inda ce yanzu zaɓi ya rage wa Iran ɗin, har ma ya bata makonni 2 kan ta cimma yarjejeniya da Amurka. A ɓangare guda kuma shugaban na Amurka ya yi watsi da yunkurin ƙasashen Turai na magance rikicin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, sa'o'i bayan da ministocin harkokin wajen Birtaniya da Faransa da kuma Jamus suka gana da takwaransu na Iran a birnin Geneva. Mr. Trump ya shaida wa manema labarai cewa Iran tana son tattaunawa da Amurka kuma babu taimakon da Turai za ta iya yi kan hakan. To sai dai kuma a jawabinsa na ƙarshe a taron, ministan harkokin wajen Iran ɗin ya jaddada cewa ƙasarsa ba za ta koma teburin tattaunawa da Amurka ba har sai Isra'ila ta daina kai mata hare-hare. A yayin da ake ci gaba da musayar wuta tsakanin Iran da Isra'ila, a safiyar yau rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da jerin sabbin hare-hare kan cibiyar ma'ajiyar makamai masu linzami na Iran da kuma cibiyar da take harba su. Kafar labaran Iran ta ce harin na Isra'ila ya sake fadawa kan cibiyar ma'ajiyar makaman nukiliyar ta da ke birnin Isfahan, amma kuma ba a samu asara sosai ba. To amma wani harin da Isra'ilan ta kai a Iran din ya fada kan wani gini a birnin Qom da ke tsakiyar ƙasar, inda ya halaka ɗan shekara 16 tare da jikkata wasu mutum biyu. Ana ta ɓangaren ita ma Iran ɗin ta harba makamai masu linzami zuwa tsakiyar Isra'ila, inda aka jiyo karar fashe-fashe a Tel Aviv.
A gaida Aisha Sharif Baffa da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, rahotanni daga garin Tozai a ƙaramar hukumar Isa a gabashin jihar Sokoto na cewa baki ɗaya al'ummar garin sun tsere zuwa jihohi makwabta saboda hararen 'yan bindiga da suka addabi yankin. Rahotanni sun bayyana cewa a 'yan kwanakin da suka gabata, 'yan bindigar sun halaka mutane da dama tare da sace wasu, ciki har da wata amarya. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Al'ummar garin Tozai dai na ci gaba da ƙauracewa garin domin tsira da rayukansu, kamar yadda wani mutumin garin ya shaida min. Mutumin, wanda bai so a bayyana sunansa ba saboda dalilai na tsaro, ya ce ko a baya-bayan nan an sace fiye da mutane 10 tare da halaka mutane akalla bakwai, wasu kuma suna kwance a asibiti.
Garin Tozai da ke karamar hukumar mulkin Isa ya duk gaba ɗaya an ƙaurace magarin. Dalili kuma na hare-haren 'yan ta'adda, wasu al'umma suna cikin garin Isa, wasu sun yi Zamfara, wasu ina shaida miki wasu suna jihar Ondo, wasu suna cikin garin Akure, wasu suna Agbase, wasu suna Idare, wasu suna Awaina, wasu suna Awuci a cikin jihar Edo kenan, wasu suna Lokoja, wasu suna Zaria, wasu ga sunan dai sun barbar a kudancin Najeriya. Sabida wallahi garin yanzu ana cikin halin ha'ula'i, hare-haren ya yi yawa, abun an daɗe ana yi, kuma wallahi mun tabbatar gwamna yana iya ƙoƙari ne, amma yanzu an cimma zai.
Al'ummar garin sun kuma roƙi gwamnati da samar da jami'an tsaro na dindindin a yankin domin al'umma su dawo su ci gaba da gudanar da rayuwarsu.
Akwai jami'an tsaro kamar irin misali can wajajen ba hakan ga, amma sai dai nan cikin garin gaskiya to zai din ne babu jami'an tsaro, amma suna zuwa gaskiya. In dai da yadda za a yi, muna buƙatar ya kasance an samar da jami'an tsaro na dindindin waɗanda suke cikin garin Tozai. Yanzu ke ga damana ta kama, kuma ke ga an wace gari, ke ga ba wanda zai tsaya, babu magana tsayawa a yi noma. Ke gani ko ke ko ga akwai matsala, talaka bai samu abin da ya noma ba, ke ga an ƙara shiga halin haƙula.
Bashir Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci ta jihar Sokoto, ya ce baki ɗaya al'ummar yankin gabashin Sokoto na cikin halin ni'asu duk kuwa da ƙoƙarin da ake gani daga gwamnati da ma jami'an tsaro.
Wannan hari gaskiya ne, muna da ainihin sunayen mutanen da aka kashe, magidanta, dattijai waɗanda wannan ɗan bindiga Bello Turji ya yi hawa da kai ne ya isa gari na Tozai kuma ya kashe su. Muna da waɗanda suka kwanta asibiti a waye garin safe jiya.
Waɗannan 'yan bindiga sun shiga garuruwa daga cikin gabacin Sabon Birni. Taka tsaba shi an babban gari da sauran ƙarukan da suka ratsa, duka inda suka ratsa babu inda ba su ɗauki 'yan mata ba, ba su ɗauki mutane suna garkuwa da su ba. Akwai garin da suka ɗauki amarya da 'yan mata amarya, zuwa haka suna garkuwa da su.
To kamar wani hali yanzu ake ciki a waɗannan garuruwan da aka sassace waɗannan mutanen?
Da gabacin Isa da gabacin Sabon Birni duka waɗannan garuruwa suna cikin hali wanda an na gudun hijira, duka mutanen garuruwan sun wace. Dama waɗanda suka tsaya wannan yankin mutane ne waɗanda babu inda za su tafiya, sun hiso mutuwa ta cin musu na inda suke. Al'ummar gabacin Sokoto an galabaita, al'ummar gabacin Shinkafi an galabaita.
Na tuntuɓi jami'in hulɗar da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ASP Ahmad Rufa'i domin jin matakan da jami'an tsaro ke ɗauka, sai dai ya ce ba shi da cikakken bayani game da lamarin, amma da zarar an kammala tattara bayanai zai yi min ƙarin bayani. Amma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ban sami ƙarin bayani daga gare shi ba. Gabashin jihar Sokoto da ya haɗa da ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni na daga cikin yankunan da hare-haren 'yan bindiga ya fi kamari, inda suke sace mutane domin neman kuɗin fansa da kuma kashe wasu. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
A shirinmu na hantsi za ku ji yadda matsalar ta 'yan bindiga ke ci gaba da jefa jama'ar wasu garuruwan Katsina cikin zaman ɗarɗar. Har yanzu muna Najeriya kan batun siyasa. Wasu jagororin jam'iyyun hamayya a ƙasar a ƙarƙashin wata inuwar haɗaka mai suna Nigeria National Coalition Group NNCG sun bayyana shirin kafa sabuwar jam'iyya mai suna All Democratic Alliance ADA. 'Yan adawar dai na sa ran jam'iyyar idan an mata rajista za ta fafata a zaɓe mai zuwa. Gamayyar jam'iyyun adawar na NNCG sun mika takardar neman rajista ga INEC a hukumance, kamar yadda za a ji a rahoton Zubairu Ahmad.
Game da jam'iyyun adawar dai da suka kumshi fitattun 'yan siyasar Najeriya da suka hada da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma wanda ya taba tsayawa takarar shugaban kasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar, da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, da Dr. Umar Ardo, da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, da kuma tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Sanata David Mark sun aikewa hukumar zaɓe ta Najeriya INEC wasiƙar neman yau sabuwar jam'iyyar ta ADA rijista a jiya. Sai dai kuma duk da wannan sanarwa, har kawo yanzu tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar bai fito fili ya bayyana fita daga jam'iyyarsa asali ba. Dr. Umar Ardo shine sakataren kwamitin da aka kafa wanda ya samar da wannan sabuwar jam'iyya.
ADA All Democratic Alliance kuma mai alaman masara, saboda yunwan da yake addabi mutanenmu dole ne a yi harkan noma, harkan abinci, kuma arewa na cikin wahala. Babban abin da zan gaya ma shine, ka san akwai abin da ake kira National Opposition Coalition Group, wato 'yan adawa wanda ya haɗe da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku da Peter Obi da Tambuwal da Aregbesola, ga sunan dai Barjak a cike. Su ɗin ne suka yi setting committee na rijistarin jam'iyya. Tsohon gwamnan Rivers shine chairman namu Rotimi Amaechi, kuma ni ne secretary na wannan kwamiti din, kuma shugabanmu na coalition din Senate President David Mark ya ba da umarni mu yi applying a INEC, sannan mu gaya wa duniya mu yi applying. Mun gane kan cewa in an rarraba jam'iyyu ba za mu sami a galaba ba a zaɓe mai zuwa.
Kazalika jam'iyyar da suka yi wa take da adalci ga kowa, a cewar gamayyar 'yan hamayyar, za ta taka rawar a zo a gani a manyan zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Na tambayi sakataren kwamitin sabuwar jam'iyyar ta ADA Dr. Umar Ardo, shin ba su da wata fargaba game da ɗorewarta?
Manufofinmu sun bambanta gaba ɗaya da wancan tsoffin jam'iyyoyin nan. Saboda mu manufofinmu manufofi ne na kare al'umma, ba wai na son kai ba. Ƙasar nan ta sami zaman lafiya, ta sami lumana, sannan kuma mu ga tattalin arzikin ƙasar nan ya bunƙasa. In mun bari Tinubu ya yi shekara 8, arewa kan sai dai wani gari, sai dai wani, amma ba arewa ba. Ka duba a cewa an ɗauko triliyon 15 a yi a hanya wanda babu arewa ciki ko ɗaya. A ce wai an ba da $2.6 billion saboda a yi factory na auduga kuma a kudu. Ina ne auduga ake neman auduga a kudu? Sannan wai a ce an yi dam na noma guda bakwai a ƙasar nan, guda shida duka A ƙasar Yorubawa, ina matsayin Arewa?
Rigingimun cikin gida dai babbar matsala ce da dukkan manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya suke fama da ita, wadda ake dangantawa da rashin adalcin da ake zargin jam'iyya ko wasu manyan 'ya'yanta na yi wa ƙanana kashin dankali. Wannan ne ma yasa jam'iyyun da ke fama da matsalar shugabanci, ciki har da SDP da Labour da NPP da kuma jam'iyyar PDP. Sai dai a yanzu game da 'yan jam'iyyar adawar da suka fito da wannan sabuwar tafiya na cewa suna ƙoƙarin barin gidansu ne na asali domin kaucewa hakan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 7 saura kwata. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com. Ɗaya cikin labaran da muka wallafa a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa me yasa Kannywood suka rage sanya waƙoƙi a fina-finan Hausa. Za ku iya zuwa ku samu ƙarin bayani tare da karanta wasu labaran da ke kan shafin. Yanzu kuma sai filin gane mana hanya. Tsohon babban dogarin marigayi Sani Abacha ya bayyana damuwa akan lalacewar al'amura a Najeriya ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, musamman idan an kwatanta da zamanin mulkin soji. Manjo Hamza Almustapha mai ritaya ya ce tarihi da abubuwan da ya shaida a zamanin sojoji har komawa ga tsarin dimokuraɗiyya na alaƙanta rikicewar al'amura da ƙazancewar tsaro kan raunin shugabanci da rashin iya alkinta arzikin man fetur. Ya yi zargin cewa ana amfani da wasu tsirarin mutane domin a rusa Najeriya, yayin da 'yan ƙasar ke kukan cewa jiya tafi yau. Yayin zantawa da abokiyar aiki na Umaima Sani Abdulmumin a filin gane mana hanya, Manjo Al-Mustapha ya soma ne da tsokaci kan dimokuraɗiyya yanzu haka a Najeriya.
Samun demokradiyya abu ne na ci gaba, amma kuma muzantawa ƙasa da mulki mara ma'ana da amfani da demokuraɗiyyan, wannan ba ƙaramin ci baya ba ne. Duba yadda Najeriya take a wancan lokacin da yadda Najeriya take a yau, daga tsaronta, daga tattalin arzikinta, daga zamantakewa na mutane, daga fahimta da kuma girmama alƙabilu da addinai da fahimtar juna, ya duk ga wannan babu, duk akwai gurɓata a ciki. Da darajar Najeriya idan duniya duk kin ga ya lalace, da kuma makomar matasa ya lalace, iliminmu ya lalace, arzikinmu haka gashi nan ya zama abin shirme. Kuma ƙasashe za ki ga ƙungiyoyi na duniya da yawa suna shigowa suna yin abin da suke so a Najeriya, wanda ƙananan ƙasashe a Afirka ba za su taɓa bari a yi ba. An samu demokradiyya, amma kuma doka da tsari da hankali da fahimtar yadda ake mulki babu shi. To wannan shine koma baya mai ƙarfin gaske.
Ci gaban kuma?
Ci gaban kawai cewa mun samu demokradiyya suna tun daga wancan lokacin zuwa yau. In kika ɗora abu a skeli tsakani da Allah, kin san akwai abin tsoro da yawa. Yanzu ba wanda ya isa ya ce zai tashi daga farkon ƙarshen Najeriya, daga kudu ko daga yamma, ya ce zai dire ɗaya gurin ya ce zai kai lafiya a mota. Ba wanda yake ganin cewa yau yana da lantarki da zai iya zuwa yi wata masana'anta ko mun kankanta ta sai ya ce zai ci riba da lantarkin ƙasa. Babu ma wutar. Kuma kuɗin da aka ƙara na haraji akan duk wani abu da mutum yake a Najeriya, haraji kaɗai ya isa mutum. Ka gwammace ka je ƙasar da tafi kowace talauci a Afirka akan ka zo ka zauna a Najeriya, in sana'a za ka yi ka ci riba. Wannan ba ƙaramin koma baya.
Sau da dama ka yi takara amma baka kai labari ba.
Haka ne.
Kana da niyyar sake takara?
Insha Allah. Takarar da na yi a baya na yi gwaji ne. Amma yanzu shi yasa muke maganganu da waɗansu ƙasashe manya. Maganganu da muke da wannan ƙasashe manya shine su sa ido a Najeriya a gani. Don saboda kafin a yi zaɓe ake rubuta sakamako. Mutane da suke zuwa suke zaɓe ɓata lokacinsu suke, ba a kirgawa. Rubuta zaɓe ake kafin ma a yi shi, kamar yadda ake ƙoƙarin yin shi a yanzu haka mu mun sani.
Waɗannan ba zarge-zarge kake?
Babu zargi, ina maganan kishin Najeriya da san Najeriya da san demokaradiyya ta ɗore. Mu irinmu mun damu da ci gaban ƙasar nan da kuma me zai zo ya faru abu ƙasar nan. Mun damu da sanin menene matsayin Najeriya a ƙasar Afirka. Saboda haka duk abin da ya gurɓata nan shi yake gurɓata sauran.
To yanzu ka ce za ka yi takara. Za ka shiga gwamnati ne ko haɗaka za ka yi?
A ni wannan ba ruwana da haɗaka.
Me yasa?
Saboda akwai abin da na sani, akwai abin da na gani. Inda na ga irin abubuwa da aƙidu irin namu ne, ba sai an gaya min ba, a guji ne. Amma an aƙida ta saba irin tamu, to ba na so na yi abin da za mu zo a ce abu kaza ya haifu a ƙasa, amma da hannuna a ciki. Ban son haka.
Daga abin da nake gani, daga abin da nake, ba ni kaɗai ba ne, akwai masu kishin Najeriya nan miliyoyinsu suna nan, za ku gani ɗan lokaci kaɗan za ku fahimta.
Ana zargin cewa jam'iyyar APC na amfani da wasu mutane wajen raunana 'yan adawa. Wani zai ce waɗannan maganganun da kake cewa ba za ka yi haɗaka ba, anya ba so ake kai ma a yi amfani da kai ba?
Allah na tuba. Na ɗaya, ban ga mutumin ba a Najeriya da zai ce akwai abin da aka yi na cutar Najeriya ko mun ƙanƙantarsa da ni a ciki. Ɗaya kenan. Ban ga wanda zai ce yana da kuɗi ko dukiyar da za ta ja hankalina na yi wani abu na son kai ba akan son kuɗin. Ban ga mutumin ba, ban ga kuɗin ba, ban ga gwamnatin ba.
Ana kawo maka tayi kenan ba ka karɓa?
Tayi wannan ana tayi kullum. Inda kun buɗe idon ku da kuna ganin abu da yawa.
Gwamnatin APC ta yi ƙoƙarin zawarcin ka?
Ni ban ce ba, amma dai tayi ko ta ina ki bincika za ki gani, za ki ga abu ne da ake a kulliyomin.
Yanzu kana jam'iyyar SDP. Kana ganin tafiyarka za ta yi daidai ganin cewa yanzu a wannan jam'iyyar akwai su El-Rufa'i, kana ga tafiyar za ta yi daɗi?
Da ƙarfin Allah za ta yi. El-Rufa'i shi ba ɗan Najeriya ba ne? El-Rufa'i ɗan uwanmu ne ko? El-Rufa'i is a brother.
Idan har aka yi ƙoƙari aka shawo kanka aka ce ka yadda da wannan haɗakar, za ka iya janye wa irin su Atiku Abubakar a zaɓen shekarar 2027?
Ba na jin ma za a yi wannan haɗakar da ita inda muna ciki. Ba ma za a yi ba, so ba dalilin tambayar.
Kana ganin akwai wanda zai iya ja da Tinubu a shekara ta 2027?
Da yawa sosai ma.
Wane ne?
Azabar da suka sa talaka ciki shine babban kamfen. Kamfen na biyu shine duk alkawarin da suka yi na kakar zaɓen da ya wuce ba su cimma ɗaya ba, sai dai azaba da akuba na yin abin da yake ba daidai ba wanda talaka bai taba zato ba.
To amma wane ne kake ganin zai iya kalubalantarsa?
Masu kalubalantarsa suna nan, ɗan lokaci zai nuna.
Mutum guda da kake ganin?
Zan gaya miki suna nan da dama. Shi talaka shine mai kalubalantarsa. Idan talaka ya amincewa wane akan azabar da yake ci, to magana ta riga ta kare, kuma ina gani ana tafiya turbar hakan da kyau kuwa.
Ka ce za ka yi takara, babu mamaki a ƙarƙashin jam'iyyar SDP kake son ka yi takara.
In Allah ya sa na ci zaɓen primaries, shikenan.
Amma kana ganin za ka iya ja ko ka wuce irin su Atiku, Kwankwaso da Peter Obi wanda a zaɓen baya sun taka rawar gani fiye da kai?
A jarida ba, a jaridar Najeriya na yadda. A wancan lokacin mu ba mu komai ba, amma dai we flew a kite, mun je guri ɗaya, biyu, uku, sai muka tsaya mu gani. Nan gaba.
To idan har za a baka dama, menene wani abu na daban da za ka yi wanda ya fita daban, musamman a halin da ake ciki yanzu a ƙasar
A kan Najeriya nan? Ina jin wurare da dama na bayyana irin abubuwan da na shimfiɗa zan yi, wanda ya shafi dattijawan ƙasa, mata, matasa, hanyar ilimi, Najeriya tsakaninta da ƙasashen duniya, tattalin arzikin Najeriya, tsaron Najeriya. Wannan abu shida na yi magana kuma na shimfiɗa abubuwa da dama masu nauyi wanda yake zamewa ƙasar nan.
Akwai shugabannin a baya da suka yi irin waɗannan maganganu, amma an ba su dama kuma talaka ya yi kuka da su.
Na tabbata ba su taɓa gaya maki cewa sun yi bincike na wahalar da muke yi ba. Yanzu yau shekara ta 7 da wani abu kenan, kawai aikin da muke shine abubuwan da gwamnati ta yi a baya, dalilin da ya sa bata cimma abin da ta cimma ba, illar da ake wa Najeriya musamman tattalin arziki da tsaronta, illar da ake yi da wanda suke a cikin gida da wanda suke a waje, ƙasa-ƙasa, institution by institutions muke bi, muna samo information da za ki ji tsoro. To muna tattara waɗannan abubuwan, shine ƙarfinmu da san yadda za a yi.
Janye tallafin mai, menene ra'ayinka a kai?
Janye tallafin mai na Najeriya an yi katon kuskure tun daga farko. Ko da so kai ka je ka ce zan janye, sai ka dakata, sai ka ga aina NNPC take, sai ka gano menene game players, wato masu ƙazantar da harkar mai ta Najeriya, su wane ne a gida, su wane ne a ƙasashen waje, wanne kamfanin mai ƙasashen waje suke amfani da shi. Wato harkar mai ta Najeriya ta fi ƙarfin tunanin mutum. Kawai ka ce dan kana so ka burge mutane, fam na yi kaza. Wannan harkar man Najeriya ta fi ƙarfin haka.
Ai ta gwamnatin tana magana cewa nan gaba za a ji daɗi, duk da yanzu ana ta koke-koke.
Shekara 2 an cire tallafi, nawa kuke samu a kullum? Kuna cire barrel 1,800,800,000 a kullum. Nawa kuke samu a kullum? Nawa kuke samu a wata? Nawa kuke samu a shekara? Amma har yanzu tallafin nan an cire shi, amma kullum kuna cin bashi.
Ina hankalin cewa kun tara kuɗi amma kuna cin bashi, wa za a taimaka?
Mustapha, ka jima baka cikin gwamnati, baka gan kamar tsare-tsare da duniya abubuwa sun sauya shi yasa?
Ba, bari in gaya miki.
Babu mamaki kai ma da kana wannan makami, kai ma za ka tsinci kanka a gaba.
Wannan Makami?
Misali a ce inda kai ke yau shugabancin Najeriya, za ka iya tsincin kanka a cikin wannan yanayi da dole ka janye tallafi.
Allah ya sauke. Ke bari in gaya miki, Dakata ki ji. Wanda duk ya haɗa neman kuɗi tare da mulki, ƙasa za ta wahala. Wanda ya zo ya tabbatar da gaskiya, za a tsane shi, za a wulaƙanta shi, za a yi mashi ƙage, amma za a ga ci gaba. Mu ko gara a tsane mu, a zage mu, a mana ƙagen, a yanda za a yi ƙasar nan za ta ci gaba. So mu halin mu daban ne. Ci gaba kam za a gani, zagin mu za a yi, mun shirya a zage mu. In dai ƙasar za ta ci gaba ta ɗore akan turba mai kyau, alhamdulillah.
Yanzu misali muka ga babu mamaki nan gaba in kai ne ka zama shugaban ƙasa, za ka da mana da tallafi ke.
Ni dai za ki ga hikiman da za a yi, domin duniyan nan ta riga ta canja. Kuskuren da na gaba da mu suke, barin gaya maki ɗan abu ƙarami. Duk matsalar tsaro da kika taba gani, daga juyin mulki har zuwa matsalolin tsaro da kike gani, da hannun mai a ciki. Saboda hannun mutane ɗan yatsa ɗaya ya taba, duk sauran sun lalace, duk sun yi datti da mai. Wannan babban magana ce, ba za ki fahimta ba. Shi yasa a duk lokaci a turance in na ce dirty oil politics domestic, dirty oil politics international, in kin ga in kin ga shirgin takardun ƙazantar wannan da muke tara, ni tun 1987 nake tara takardu a kan shigantakar da ake amai.
Duk man ake wai
To yanzu ko kin san sharar da na tara, ba kuma ina ajiyewa ba ne akan ban dubawa. Akwai wanda suna nan za ki ga kamar su ne ma kusa da waliyan waliya a duniya. Ina akwai ƙazanta sun shiga cikinta, zuciya ta bushe, ba tausayin talaka. Ba wurinmu abin kunya ne a ce yawan mai da yawan gas da Allah ya bamu a kudu da arewan, da ilimin da muka sani na wayannan abin suna nan, amma a ce akwai yunwa a Najeriya nan, abin kunyan ya isa.
Amma mun ji Almustapha, me yasa kake son ka fara daga sama kamar daga shugaban kasa, tunda kana irin waɗannan maganganu har ka san sirrin wasu abubuwa? Me yasa ba za ka so ka kutsa gwamnatin ta koyaya ba, saboda babu mamakin akwai wani abin da za ka iya yi?
Akwai abin da na sani, Tsaya ki ji.
Na kawo sauyi.
Akwai abin da ake cewa muna gwamnati, akwai ga muna gwamnati, kashi biyu ne. Akwai wanda suna gwamnatin amma suna ne. Akwai ga muna gwamnati, ana amfani da su a illatar da ƙasa. Shirme ne da su ma gara babu. Kuma daga abin da mu muke gani shine cewa in har kuna so za mu yi aiki da ku a gwamnatance, to akwai aƙida, akwai ƙa'idoji. In ƙa'idojin nan kun yarda mu yi, assalamu alaikum, za mu yi. Amma sai in an yarda, to ba za su yarda ba.
Manjo Hamza Almustapha, tsohon babban dogarin shugaban mulkin soja na Najeriya, marigayi Janar Sani Abacha kenan.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata, ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025, sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baku ba. To masu sauraro, da haka ne kuma za mu yi salama a madadin Aisha Sharif Baffa da ta tsara shirin, sai Ahmad Wakil da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba nake cewa mu haɗu a cikin shirinmu na hantsi nan da rabin sa'a.